Tarihin jarumin Kannywood, Abubakar S. Shehu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abubakar S. Shehu jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Ba zan yadda da irin wannan zama na baba na ɗaka ke mun. Yanzu duk halaƙa da take tsakaninmu da ke har ya kai ki mun haka?
Duk yadda nake da kai bai kai yadda nake da kuɗi ba.
Wanda ya fara yin sana'ar fim tun a shekara ta 1991.
Harkar fim kuma na fara ta tun wato alif 1991, wato 1991 kenan. Bayan na gama school, secondary school ɗina, sai na fara da fim irin drama na gidan TV ɗin. Mu ne duniya, mu muka san duniya, mu muka shiga duniya, duniya ta gama.
Abubakar S. Shehu yana ba da umarnin manya-manyan waƙoƙi kamar waƙoƙin da suka yi tashi a YouTube, wato waƙar Sambisa.
Mata da Allah ɗan dakata, ta kunki ya wuce har da ni.
Mai gida ne kamar na ce ya batun auren ka ne.
Babu fashi, kin gama gobe kaya za a kai.
Kai, ku zo nan, ina buƙatar kowa. Dan Allah ku matso ku faɗa mini, ni kan ku nawa ne matana.
Ni kare na rage a samarin garin fa, kowa ma an ba da shi. In kana so sai ka yi magana, ka bar ni ina ta barin biki.
Kawo kunya ce ta hana faɗa, tun ɗazu nake ta barin jiki.
To ni garin mazan nesa ne, ka shirya mu je a ɗaura a can.
Allah kai ki lafiya yar gari, ni kan ba za ni san bisa ba.
Abubakar S. Shehu mutum ne mai iyali.
A yanzu haka ina da mata ɗaya da yara uku.
Abubakar S. Shehu ya yi manya-manyan fina-finai daga kamfanin 3SP International da ke garin Jos. Abubakar S. Shehu ya ba da umarni a fina-finai da dama na Kannywood. Abubakar S. Shehu jarumi ne wanda yake taka rawa a fanni daban-daban a fina-finan Kannywood. Abubakar S. Shehu mai ba da umarni ne na shirin fim ɗin Kannywood. Za mu yi tarihi da tattaunawa da Abubakar S. Shehu, wanda kamfanin 3SP TV tare da haɗin gwiwan Kannywood Flix TV suka kawo muku wannan shiri.
Ina so in gaya wa masu kallon mu cewa ba a yi komai ba.
Malama ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya. Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa a zuciya.
Me kake cewa? Hamza dai ba san kawai.
Abin da za a yi gaba sai ya ninka ninka abin da aka yi baya.
A'a, wato bayanin da yake nufi, akwai wata rana ne da wan mai da waziri za mu taron suna, sai kwatsam na ga kaza. Kuma goruba tana hannu, sai na jefi kazar, ba wai yana nufin komai ba.
Kuma yanzu a shirye muke mu gabatar musu da abubuwa masu kyau, masu nishaɗantarwa, ilimantarwa da kuma faɗakarwa. A yanzu mun yi aikace-aikace da dama.
Ana garan gaji.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa.
Kana ɗarawa.
Ya baki rai da zuciya ta yi malama, wallahi san kiyaye nisa.
Kuna biyo ni yan uwana, malama akan tunan nake batuna. Yana ta dai kusan ta yi nisa, malama na zo ta bani so da ƙauna. Kamar ta ni ba ban gani ba.
Ina ɗan yi hakan nan.
Na ce ku yi waje da shi, ku kai shi ku tare da shi, lalle ku tsoratar da shi. Idan ya sake furta soyayya, sai da ni ku ba shi dukkanin azaba.
Akwai kuma shiri na dogon zango, wato series drama, wanda
Angon Sambisa.
Na so in gaya musu su ci gaba da bibiyan channel ɗinmu, kuma duk wata channel da ta ce ita ce 3SP TV, to ba 3SP TV ba ce. Mu ne 3SP TV mu kaɗai. Za ga wasu 3SP International TV, 3SP Sambisa TV, duk wannan na ƙarya ne. Channel ɗinmu 3SP TV. So masu kallo su san da haka, duk lokacin da suka gani waɗanda ba subscribing ba su subscribe, su kuma danna ƙararrawa, saboda duk sababbin shirye-shirye da za mu yi nan gaba su riƙa samun sa.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Al'umma da suke kallon wannan bidiyo da yanzu muke yi da kuma mutane na da suke bibiya na a 3SP TV, ina kiran ku da wannan kamfani da suka ɗauki wannan hira da muka yi yanzu, su ne Kannywood Flix TV. Su ma kamar da na gaya muku suna nan suna gabatar da shirye-shirye na faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa, wato masu inganci. Su ma ku bibiyi tashar su, saboda wannan shiri da muke yi haɗaka ne. Kamar yadda kuka yarda da 3SP TV, kun san ba za mu yi haɗaka da wani za su kawo shirme ba. So su ma suna da ƙoƙari, suna abubuwansu da kyau. Kannywood Flix TV, ku bibiye su, ku subscribing channel ɗin, ku kuma danna ƙararrawa. Za ku kalli shiri da za su ingantar, su faɗakar, su kuma ilmantar da.